Bibiya, bibiya.
Ajaju, ya garin?
Shi ne ka bani a ciki tun ɗazu nake jiran ka, ka bani ashe kana nan.
Kin ganni nan na ta nan na kallon fim ne. Amma dai na gama ma dai sai da magana nake ɗan yi online. Inda zan fito.
Sun fi ni muhimmanci ai.
A kai ki damu da wannan abin da nake ai just little abu ne kawai.
Ba gashi kana ta danna waya ba.
Me yasa za ki ce haka? Ke kin san ai ba haka ba ne ba. Wayar banza. Zan yi da wata waya.
In zo in gani?
Me?
Mu gani mana abin da kake.
A cikin wayar? A haba da Allah kar ki damu. Ni dama akwai maganar da nake so
Bibiya, bibiya, bibiya.
Kai matsala ta da kai. Ba maganar buga wuka a wannan gurin fa. Kawai ka je ka samu mutum bayan wannan kasuwar mu ce kuma sai ka je ka ringa buga mutane wuka.
Kai ba ka san yankin nan in ba a buga din ba, kai in baka buga ba za su buga ma.
To kai baka san kasuwar mu ba ce? Eh?
Ai haƙuri mai gida.
Daina yin irin wannan.
Naka fa zai iya kawo mana matsala.
A kada.
Ai ƙananan shegu na riga ku garin su ka ci dubu sai ceto. Haramun ba ki daɗin kallo.
Sannun ku.
Kanka da shigowa.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Kun san ina ji da ku ko?
Ba wai wallahi.
Ya zaman ka dai mai dila.
A kansa za mu iya nemo dara wallahi.
Ya zaman ka mai dila.
Kuje gu.
Eh.
Me kada?
Me gari uban maragata ko mai uban makana rana.
Kuna ji na?
Faɗa a cika.
Ina da aiki mai kyau da zan ba ku. Kun ji ko?
Kowa ita shi tashi mu ma ita mu ita mu. Allah wallahi.
Lokaci abokin tafiya. Ka riga kai gaba.
Kare ka mai gari. Muna bayan ka.
Faɗi saƙon mai gari.
Sha sigarinka.
Labari ne ya zo haffa da ya same ni. Gobe Laraba, kasuwan Madi tana ci. Abin da nake so da kai mai kada, ka ebi yaranka ku je kasuwan nan, fatake suna nan.
An gama.
Sun zo da kuɗi. Sai ka karkasa mini su, wasu su tafi yankan aljihu, wasu su koma ƙwace, su kuma fataken su ne target ɗinka.
An gama mai gari.
Ka sa ido a kansu, ku tsaya a bakin rumfarsu.
Ba ma jin bari ko an ce mu bari, da abin da ka ce sai mun yi a faɗin garin nan. Dole ne tafiya za mu sa sara yadda kake so. Ni ba bakon shiga makera ba wallahi, kai ka sani mai gari, ni kan dala a ganna ƙyale.
Ka huta mai gari, faɗa taka cikawa tamu wallahi ko yanzu yanzun nan wallahi.
An gama mai gari.
Fataken nan na zuwa sai ku sa sara.
Matakai ranka ya daɗe, to da ni za a je mai lakunci shiga tsofaffi zan.
Kana ji na? Idan kuka sa sara, tsoron adda suke da wuƙaƙe za su yadda kuɗi sai ku iyo. Ku same ni da magariba a fada, kun ji ko?
An gama mai gari.
Kai kuma ka sha kurminka, akwai aiki na musamman da zan baka. Ku je ku yi wannan.
Sauka lafiya mai gari.
Sai na gan ku.
Sauka lafiya mai gari.
Lissafi ya faɗa.
Bibiya, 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 bibiya.
Ah, Salim. Ya ake ciki ne?
Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Ya
Ina zuwa kai Saudi haka?
Wallahi wai nan baya na ɗan jini na dawo.
Okay, to ina motar kuma?
Kuma kai daga nan zuwa nan yin hawan wata mota.
Okay, ya Gaskiya ne, kaga kan motsa jiki ne maka.
Ta ya zama yadda ya zama kuma. Ya labari?
To, Salim, labari alhamdulillah.
Ya madan?
Salim, ina cikin damuwa ne.
Kai.
Ka san bana iya ɓoye maka komai a cikin rayuwata. Amma mai kyau ko mara kyau.
Me ya faru kuma?
Salim. Bari ka gani. Me ka gani a nan?
A tsaya mana. Garin ya wannan?
Ni ma irin mamakin da nake nan.
Akai da Allah nan gaskiya ne kuma?
Gaskiya ne. Kafin in tabbatar da abu sai na bincike a kai sosai. Mutane suna yawan gaya min irin wannan abubuwan. Ana cewa tana tare da wasu, tana tare da wasu. Abin da ɗauka kawai ƙarya ne.
To.
Da bincike kai gashi.
Da idona na kama ta da wasu hotuna da wasu mazan daban. Salim, me na kasa yi wannan baiwar Allah? Kai ka fi kowa sani da nake santa.
To ai ni abun ne yake ban mamaki.
Na gaya ma dai. Ka fi kowa sani da nake fama a kanta. Ina santa. Me ba na yi mata? Amma a ce yau tana tare da wasu, ta yi tare da wannan, ta yi tare da wannan bayan idona. Salim. Shi sa ni a rayuwata, Salim, ba wata ƴa mace yanzu da zan ƙara yarda da ita. Babu ita.
Alhaji, kuma ai soyayyan nan an yi ta, ni kaga tawa lafiya lau muke zaune fa da ita.
Ba za ka tabbatar da haka ba. Mata suna da wahalar al'amari, suna da wuyar sha'ani. Salim, ka bi a hankali ka nutsu, za ka san wa ka aura. Saboda ba a da mata.
Wai Ita na gani a hoton nan.
Ina tabbatar maka haka. Saboda kafin na gaya ma in tabbatar da shi a kai, sai da na yi bincike na tabbatar da ita ce, kuma na kama ta red handed.
Kai.
Na kama ta ta aikata laifin. Ya zan yi da ita? Yanzu ƙarshe ma dai na sallame mata.
Subhanallah.
Na sauke mata, mun rabu da ita. To wannan ya zama hujja na aje, ko mahaifinta muka je zan nuna masa. Musu bayani. Na san ko mutane ba su zarge ni ba.
Ka amma dai wannan lamari bai daɗi ba.
To shi yasa kuna ta cika baki kun yi aure kaza kaza kaza.
A mu fa.
Ba To ina gaya maka dai, ba wai ina rage ma ƙarfin gwiwa ba ne ba, amma ka tsaya ka nutsu ka san wa ka aura. Mata yanzu kawai sai a hankali.
Awal, matata ni ba za ta min irin wannan ba gaskiya, ba na tunani.
Ba za ka tabbatar da haka ba.
Mm-mm.
Dududu Salim, dududu shi ka aure. Kai ka san irin soyayya da muka yi da tawa. Ka san irin yadda muka yi soyayya da ita, Salim.
Kai ka san rayuwa da ta canja bayan aure da ne, kuma kake tunanin zan iya fuskantar wata matsala nan gaba.
Mu ma haka muka yi. Mu ma duka ma haka muka yi. Jin daɗin muna jin kamar ba wasu masoya sama da mu, kuma kamar wani abu zai taɓa faruwa ba. Akai. Amma gashi yau me ya faru da ni? Ina cikin damuwa. Yanzu da ganna ana tsaye ban san me nake ba, ban san wa nake jira ba.
Ai ni kaina ka canja min lissafi ya koma wani abu.
Kawai to kawai na fito ƙofar gida ne kawai na tsaya. Salim, saboda kaina riga ya kulle gabaki ɗaya.
To.
Wallahi Salim, ina cikin damuwa sosai. Kawai
Yana da kyau mutum dama zai yi aure, sanin wa zai aura yana da kyau.
wannan gaskiya ne.
Kuma da abin da ka ga ya samu mutum, to na abin muƙaddari ne daga Allah, dole sai ya same shi.
Wannan gaskiya ne.
Ba yadda za a yi sai haƙuri.
Kawai a neman aure, in kana neman mace ka tsaya ka kamta addu'a Allah ya haɗa ka ta gari. Dan ba a rubuta mace ta gari a gaban goshinta, kuma ba a rubuta mutuniyar banza a goshi, sai ka aure su ka zauna kake ganewa. Kuma aure dan wata ɗaya, wata biyu, wata uku duk halin mata bai fitowa ba. Ka zauna da mace ɗan tsawon shekara ɗaya, shekara biyu, za ka fahimci wace ce ita.
Hai, na duk tunani na ma ka canza.
Hakan ne ma na kasance. Idan da wani ya zo gaya maka ba zan yarda ba, amma wanda ni na kama Salim ta zan yi. Rayuwa ce. Amma yanzu kawai ina gaya maka sai dai haƙuri kan mun rabu da ita. Dan ai zargi ya riga shigo ciki.
To, Awal, ba damuwa.
Kuma gashi zahiri na gani.
Wannan magana taka gaba ɗaya ta sa na ji wani iri.
Shikenan, ba wani abu. Sai za a yi sai haƙuri.
Ma dai muna addu'a Allah
Amma ba duka suka zama ɗaya matan ba fa. Kada ka sa wani abu ka ji baka da ƙarfin gwiwa ko a'a. Akwai na kirki a ciki, ka yi ta addu'a Allah ya haɗa ka da na kirkin. In taka ta kirki ce Allah ya zauna da ku lafiya. Na gode fa.
Ba damuwa Salim, sai mun yi magana.
Na gode. Na gode.
Bibiya, bibiya,
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
An kai dai baka ne?
Na gajiya.
Ya gajiya?
Na al'amura.
Ya ƙoƙari.
Masha Allah.
Da Allah layi nake so guda uku zuwa huɗu.
Ok. Ka zo da katin ɗan ƙasa?
Ai da na ga kamar kuna sai da.
San ai yanzu da yake gaba ɗaya gwamnatin tarayya ta hana sai da layi, dole sai da national ID card. Dole dalilin kenan dole sai mutum yana da katin ɗan ƙasa ko zai mallaki layi. Ba za a yi rajistar su ba. Na national ID card ɗin yake.
To riƙe layuka a gurin ka, bari in koma mota in ɗauko.
To ɗauko shi ma.
Ina tunanin na bar shi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ok, ka kawo shi?
Gashi.
Masha Allah.
Ma kun canza tsari fa, kuma tsarin yayi haka.
Wallahi to ai ka eh to ai sabubu abubuwan da suke faruwa ne a ƙasar tamu ka dole sai da katin ɗan ƙasa saboda akwai tsaro ne.
Gaskiya ne.
In ba da katin ɗan ƙasan ba yawanci duk wannan abubuwan da ake na rashin dacewa gaba ɗaya za a ci gaba da yi a kansu ne.
Gaskiya ne.
Amma ganin katin ɗan ƙasan lafiya lafiya mu ma kanmu ma'aikata sai mun fi jin daɗi akan harkar.
To Allah ya fitar da mu dai.
Amma Allah ya taimaka.
Amin da.
Za ka ɗan yi thumbprint ba?
Ba damuwa.
bibiya, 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 bibiya wani ƙauye, garin zubar da hawaye, uwa da ɗa na hawaye, mulki ya sa su hawaye, kashe garin na da dukiya, su kuma kullum Cikin siya ana mulkin kama karya. Bibiya, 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 bibiya. Waza ya duba mutuncinmu, waza ya zo ya ji tausanmu, kana ya bibiya haƙƙinmu. Muna cikin wani hali, waza ya zo ya ji tausanmu. Bibiya.